Zargin da suke shine Sanata Kwankwaso ya yi wa jam'iyyar NNPP anti-party ta hanyar taro da jagororin APC, ciki har da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma a zahiri an ga hotunan su ba so ɗaya ba, ba so biyu ba.
Ai wanda ruwa ya ci, in ka miƙa masa takobi ma riƙewa zai yi. Tun da sun san za mu kore su, shine suka je Legas, mutum bakwai suka zauna suka yi wannan dan su ɓata wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso suna. Mu da muke shugabannin jam'iyya, ya tara mu cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya neme shi su zauna. Mun yadda ya je, mun ba shi wannan amanna.
Amma jam'iyyar NNPP jam'iyya ce mai zaman kanta a Najeriya. Idan har Sanata Kwankwaso, wanda shine jagoran jam'iyyar nan, za a gan shi yana ganawa da jam'iyya mai mulki, har ma ana masa alƙawarin mukamai, baka ganin wasu za su iya kallon hakan kamar a matsayin ƙoƙarin sai da jam'iyyar nema?
A'a, na ji dai, ai da sanin mu ya je. Kuma kaga an bashi mukami, duk sharri ne.
Kuma kun yi naku taron, kun dakatar da su waɗannan mutane.
Dama mun kira taron musamman don mu kore su, suka yi riga malam masallaci don su ɓata mana suna. Taron su, su waye ne suka yi taron? Kai ka san su? Me mukamin su a jam'iyya? Mutum ɗaya ne publicity secretary, shi kuma ya karɓa, yana aikin waɗanda suka turo shi suka bashi.
Tun da su sun kafe akan cewa sun dakatar da ku, yanzu ina makomar ku kenan a jam'iyyar NNPP?
Makomarsu dai, su ai mun kore su dama. Ai su ne suke neman makoma, ko da yake dai ai sun ci bilis. Ko ma menene suka karɓa, ko ma me aka basu, in gaskiya ne ai sun yi tirza, tunda sun ga sun gaya wa duniya sun ɓata wa Kwankwaso suna.
Yanzu ku me kuke zargi akan waɗannan abubuwa da ke faruwa?
Waɗansu dai sayan su aka yi.